Ba aka ba za su.
الحمد لله رب العالمين.
Nan fa a fili.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon ɗaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 18, haka ne ko? Yau muna 18 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 7 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surati Ali Imran, wannan kuma shine darasinmu na 112, kuma muna nan a tafsirin fadar Allah subhanahu wata'ala, wa ma kana li nabiyyin an yaghulla. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wata'ala ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul, ba zai yiwu ba ga wani annabi yayi ha'inci. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, wanda duk yayi ha'inci zai zo da wannan abin da ya ha'inta ranar gobe kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, sannan a saka wa kowane rai abin da ya aikata kuma ba za a zalunce su ba. Wani aya mako biyu da suka wuce muka fara tafsirinta, da muna kawo hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke nuna haɗarin satar dukiyar al'umma, wanda shine al-gulul, mutum ya saci wani abu daga cikin dukiya ta jama'a kafin a raba a bashi nashi kasan, ya ɗau wani abu ko mun kankantarsa ko mun yawansa. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda yayi wannan, to ranar gobe kiyama zai zo ɗauke da wannan abin da ya sata a bainar jama'a, kuma Allah subhanahu wataala ya masa hisabi akan wannan laifin da ya ɗauko wa kansa. To mun kawo hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗan dama waɗanda suke ɗauke da tsoratarwa akan taɓa kayan al'umma, taɓa dukiyar al'umma, ɗaukan wani abu daga cikin dukiyar al'umma ba bisa haƙƙi ba. Daga cikin hadisan da suka zo a wannan babin akwai hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Mus'ab ibn Sa'ad, Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, yake cewa wata rana Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya je ya dubo Abdullahi ibn Amir, Abdullahi ibn Amir ibn Qurais, ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙe muƙami a lokacin Sayyidina Umar da lokacin Sayyidina Usman ibn Affan, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aiki sosai ga al'umma. Ya haƙa rijiyoyi, ya wato samar da ƙoramu, akwai ma ƙoramu da ake jingina masa, ana cewa Anharu ibn Amir.
Saboda shine farkon wanda wato ya samar da su. Ya yi aiki sosai lokacin da yake gwamna a Basra. To ya yi rashin lafiya, Abdullahi dan Umar ya shiga wajensa domin ya dubo shi. Sai yake roƙon Abdullahi dan Umar, yake cewa ala tad'u Allah li ibn Umar, ya Ibn Umar, ba za ka yi min addu'a ba, ba za ka roƙa min Allah ba? Abdullahi Ibn Umar sai ya ce da shi, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tuqbalu salatu bi ghairi tuhurin wala sadaqatun min ghulul. Ba a karɓar sallar da babu tsarki, ba a karɓar sadakar da aka yi ta daga kuɗin sata. Wa kuntu ala al-Basra, ko wa kunta ala al-Basra, a da can ka kasance gwamna ne a Basra. Anan Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ki yarda ya masa addu'a, ba wai dan bai halatta ya masa addu'a ba ko bai cancanci addu'a ba ko kuma yana zargin sa. Yayi haka ne dan ya ja hankalinsa, ya tsoratar da shi, ya nuna masa nauyin girman shugabanci. Tunda ka riƙe shugabanci, ka taɓa zama gwamna a Basra, ban sani ba, wataƙila shi ɗan ya ruɗe ka kasaci kuɗin mutane, ka taɓa kuɗin al'umma. To in dai har haka ne, ko na yi maka addu'a amma ba za ta karɓu ba. Wannan yana faɗa masa haka ne, yana nuna masa haka ne cikin tsoratarwa, ba wai dan yana tuhumarsa ba. Shi Abdullahi ibn Amir mutumin kirki ne, amma dan ya zanto kamar gargaɗi gare shi, ya zama gargaɗi ga waɗanda za su riƙe wani abu na sha'anin shugabancin al'umma. Daga cikin hadisan da suka zo a wannan babin akwai hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, haka nan Al-Bazzar ya rawaito shi, haka nan At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, haka nan a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, daga Ummu Habib bint al-Irbad, Irbad ibn Sariya, daga mahaifinta Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu ta'ala anhu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana ya'khudhu al-wabra, wato an gama yaƙi, an tara ganima, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je ga raƙumin da yake kai ko taguwar da yake kanta, sai ya ciro silin gashinta, shine wabra, ya ciro silin gashin taguwarsa sai ya riƙe a daga cikin taguwar, a cikin raƙuman ganima, raƙuman fai'i da aka samu, sai ya ciro gashi ɗaya, sai ya ce mali min hadha illa mithlu mali ahadikum wal khumusu wa huwa mardudun alaikum. Yace a cikin wannan dukiya ta ganima, kun ga daidai da wannan gashin, ba ni da wani haƙƙi da ya wuce abin da ku ma za a ba ku, wato da ni da ku da haƙƙin mu ɗaya ne a nan, babu bambanci, da babba da ƙarami, da wani mai martaba da wanda bai kai shi martaba ba, da mai wadata da mara wadata, mai asali mara, kowa da kowa haƙƙinsa a cikin wannan daidai wa daidai ne. Sai mali min hadha yana nufin min hadha almal, a cikin wannan dukiya, illa mithlu mali ahadikum, ko kuma wannan silin gashin da ya riƙe. A cikin wannan silin gashin da ya riƙe ba ni da wani haƙƙi a cikin nawa wanda ba irin naku ba, ni da ku duk ɗaya muke. Sai ya ce wal khumus, da kuma khumusi. Allah ce wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Sai kuma khumusi wanda shine 1 bisa 5 na ganima da ake cirewa, wanda ake danka shi zuwa ga Allah, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya kasa shi gida biyar. Yace sai wannan khumusi, shi kuma wannan khumusin mardudun fikum, shi ma dai ku ne zan rabawa, wato ba ni ne zan riƙe ba ko in cinye. Sai ya ce fa'addul khayta wal mikhyat, duk abin da ya kuka san akwai a hannunku, ko da zare ne ko da allura ce ku kawo, kada wani ya riƙe wani abu, ko zare ko allura, fama fawqahuma, ko abin da bai kai su ba ma ku kawo, ku dawo da shi. Wa iyyakum wal ghulul, Fa innahu 'arun wa shanarun ala sahibihi yawm al-qiyamah. Yace iyyakum, ina gargadinku da satar dukiyar al'umma. Yace saboda abin kunya ne, abin kunya ne kuma tozarci ne ranar gobe kiyama. A wata ruwaya arun wa narun wa shanar, abin kunya ne, abin tozarci ne ranar gobe kiyama. A ruwayar Abu Dawud da Nasa'i, ruwayar Abdullahi ibn Amr ibn al-As na wannan kissar, sai yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, sai wani mutum ya tashi yana hannunsa yana riƙe da gashin da ya cira na dabbobi a hannunsa, kubbatun min sha'ar, gashi ne haka na dabbobi da ya tattara, wanda buƙatar da yake yi da ita da shi wannan gashin shine ya gyara ɗan abin da yake sa ake sawa a ƙarƙashin siddi. Siddi katako ne, saboda haka in za su sa shi akan abin hawa, sukan saka wani gashi haka mai ɗan laushi, sannan su ɗora siddin zan, saboda kada katakon kai tsaye ya je kan dabbar ya cutar da ita, sai su ɗan sa wani abu mai laushi. To nashi ya ɗan ciccire, sai ya ɗan ciccire gashi haka na dabbobi, sai ya ɗan tara haka zai saka a ƙarƙashin siddin dabbansa. Da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya fito da duk abin da yake hannunsa, ko da zare ne ko da allura ce, sai ya zo da wannan tilin gashin a hannunsa, sai ya ce akhastu hadha li usliha bihi barda'atan, ce na ɗauki wannan dan in gyara wannan wato silken na abin nan a siddin nawa. Sai manzo Allah ya ce da shi amma ma kana li wa bani Abdul Muttalib fa huwa lak. Yace to ni dai kaso na a cikin wannan gashin, kaso na ni da ƴan uwana bani Abdul Muttalib na bar maka, sai kuma da sauran mutane. Ni nawa na yafe maka, amma na sauran mutane kuma sai ka neme su, kowa ka roƙe shi ya yafe maka. Wani ɗan gashi ne fa, ba ce wani an nuna masa cewa ni ba zan iya yafe maka ba tunda ba na ba ne ni kaɗai, amma ni na san kaso na da yake ciki da na ƴan uwana bani Abdul Muttalib, to duk mun yafe maka. Saboda haka sai ka je ka nemi sauran mutane su ma ka roƙe su su yafe maka da wanda ga wannan dukiyar. Sai ya ce da shi ama iz balagat ma ara fala araba li fiha. Yace to ha, tunda abin ya kai haka to bana buƙata. Nan da nan sai ya jefar da shi. Auf ibn Malik yake cewa Habib ibn Maslama ɗaya daga cikin jagororin yaƙi ne, utiya bi rajulin qad ghalla wa ma'ahu ghalul. Ya zo an zo masa da wani mutum ya saci wani abu na dukiyar ganima ba a raba ba, aka zo yana ɗauke da abin da ya sata. Fawajada an-nasa min zalik, mutane suka ji bacin ran abin da yayi, ransu ya ɓaci kan abin da yayi. Wa kana awwalu ghululin ra'awhu fi ghazwihim bisham, shine farkon abin da suka taba gani an yi na satar ganima lokacin da suka je suka fita yaƙi a Sham. Sai Auf ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu sai ya tashi cikin mutane, sai ya fara huɗuba, ya gode wa Allah, ya yabi Allah, ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, iyyakum wa ma la kaffarata lahu min adh-dhunub. Ku guji zunubin da ba shi da kafara, ku guji zunubin da ba za ku iya yin wani abu ya kankare shi ba. Yace innar rajula la yazni thumma yatubu fa yatubu Allahu alayhi. Mutum zai iya zina, ya dawo ya tuba, ya yi nadama, ya yi da na sani, kuma Allah ya fi masa. Wa innar rajula la yasriq thumma yatubu fa yatubu Allahu alayhi. Wani na iya sata, taba kuɗin wani, ya zo ya tuba, yana nan mutumin nan ya mayar masa kuɗinsa, in baya nan ya yi sadaka da kuɗin ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Ya ce wa innahuma la dhanbani la kaffarata lahuma. Ya ce to amma fa akwai laifuka guda biyu wanda ba abin da zai kankare maka su. Ya ce sahibul ghulul wa akilur riba, wanda zai Saci dukiyar al'umma da wanda zai riƙa cin riba. Yace qala Allahu tabaaraka wa ta'ala, sai ya jawo wannan ayar: wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Yace fala kaffarata li sahibil ghulul, wanda duk ya saci dukiyar al'umma to ba shi da abin da zai yi ya kankare wa kansa wannan zunubin hatta ya'ti Allah bihi yawm al-qiyamah, har sai ya zo wa Allah da shi ranar gobe kiyama. Wa akilur riba, wanda ya mutu yana cin riba, yab'athuhu Allah yawm al-qiyamah mukhtaniqan yakhtaniq, shi kuma Allah zai tashe shi a ranar gobe kiyama yana faɗuwa yana suma. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ce to haka sakamakon waɗannan mutane guda biyu zai kasance. Ibn Abdul Barr bayan ya kawo wannan asar ɗin sai yake cewa fa kullu man ghalla shay'an fi sabilillah, wanda aka fita yaki ya ɓoye wani abu, aw khana shay'an min malillah, ko ya ci amana a cikin dukiyar Allah. Dukiyar Allah ita ce dukiyar al'umma, ita ce a alqur'ani ake kiranta malullah, fa atuhum min malillahi alladhi ata. Duk wani wanda ya taba wani abu na dukiyar ganima kafin a raba, ko dukiyar fai'i kafin a raba, ko dukiyar al'umma ya taba wani abu, ja'a bihi yawmal qiyamati insha Allah, ce da izinin Allah zai zo da shira na gobe kiyama. Wal ghululu min huquqil adamiyyin, satar dukiyar jama'a wani haƙƙi ne na 'yan adam, wala budda fihi min al qisas, kuma dole ne sai an yi kisasi a kansa, sai an yi hisabi, sai an yi ramuwa akan abin da mutum yayi, bil hasanati was sayyi'at, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka da ayyukansa kyawawa za a riƙa kwasa ana biyan al'umma wannan abin da ya sata. Ta yaya zai iya biyan su? Wani aiki zai yi ya iya biyan miliyoyin mutane da suke bin shi wannan haƙƙin na dukiyarsu da ya sata? Wani irin ayyuka yake da suna alkhairi da zai biya wannan? Sannan idan aka gama kwashe duk abin da za a kwashe, to kuma yana ƙarƙashin mashi'a. Ibn Abdul Barr yake cewa Imam Malik ya ruwaito ruwaya daga Yahya ibn Sa'id yake cewa balagahu an Abdullah ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas, annahu qala, Abdullah dan Abbas ya ce ma zahara al-ghulul fi qaumin qattu illa ulqiya fi qulubihim ar-ru'b. Babu al'ummar da satar dukiyar jama'a za ta bayyana a cikin su, wato a cikin su za a riƙa satar dukiyar jama'a, face Allah subhanahu wataala ya jefa tsoro da fargaba da rashin zaman lafiya a tsakaninsu. Ibn Abdul Barr yake cewa hadha hadithun qad ruwinahu muttasilan an Ibn Abbas. Wani hadisi ne arwaito shi, mun arwaito mana shi da isnadi cikakke daga Abdullahi dan Abbas. Wa misluhu wallahu a'lam la yakunu ra'yan abadan. Irin wannan Abdullahi dan Abbas ba zai faɗe shi da ra'ayi ba. Dole sai daga abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dukkan al'ummar da satar dukiyar jama'a ta bazu ta yadu a cikinsu, to wannan al'ummar ba za ta zauna lafiya. Za su ta zama cikin tsoro da firgici da rashin kwanciyar hankali, wanda abin da yanzu muke gani kenan. Saboda haka idan ana binciken dalilan da ya jawo mana rashin zaman lafiya da rashin tsaro, ana binciken dalilan da suka jawo wannan, to a saka wannan a cikin dalilan. Satar dukiyar jama'a da babakere da halatta haramun, har ya zanto dukiyar al'umma ba a ɗauke ta a bakin komai ba. Mutane suna sata amma har magani suke halal suke ci. Tun zai samu matsayi ya fara kwaso dukiyar jama'a, ‘yan uwansa ne za su fara cewa kana samu alheri. Ibn Abdul Barr ya yi ta'aliki game da wancan hadisi na Al-Irbad ibn Sariya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innal ghulula arun wa narun wa shanarun yawm al-qiyamah.
Satar dukiyar jama'a abin kunya ne, tawaya ce, na ƙasa ce, wutar jahannama ce ranar gobe kiyama. Yace yuridu anna al-ghulula shaynun wa 'arun wa manqasatun fi ad-dunya wa narun wa 'adhabun fil akhirah. Annabi yana nufin cewa satar dukiya ta al'umma abin wato abin tirne, abin kunya ne, tawaya ce, tozarta ce a nan duniya, kuma wuta ce da azaba a lahira. Wal gululu la ma la budda fihi min al mujazat. Shi kuma gululi, satar dukiyar jama'a, wani abu ne da dole ne sai an yi sakayya a kansa. Li'annahu min huquqil adamiyina, saboda haƙƙi ne na al'umma, haƙƙi ne na 'yan adam. Wa in lam yata'ayyan sahibuhu fa inna jumlata ashabihi muta'ayyina. Koda ba a san wane ne mai dukiyar ba, to amma kasancewarsa na al'umma, to duka al'umma tana da haƙƙi a ciki. Wa huwa ashaddu fil mutalaba, to kuma wannan yafi wahala a ce an biyo ka ka iya biya. In wani abu ne da kai mutum ɗaya, biyu, uku, kana iya samun su ko su yafe maka ko ka biya su. Amma abin da kai wa wasu al'ummar da ba za ka iya kewaye su ba, babu shakka wannan yana da wahala wajen a neme ka ka biya kuma ka iya biya. Wala budda min almujazati fihi bil hasanati was sayyi'at, kuma dole ne sai an yi sakayya a cikin sa da kyawawan ayyuka da kuma munana. Wato a ebe kyawawan ayyukanka a ta rabawa mutane, sannan idan ka kasa biyan su a dawo kuma ana iban munanan ayyukansu ana yaba mutum. Allah ya tsare mu. Malamai sun yi saɓani game da hukuncin wanda ya yi satar dukiyar al'umma. Me zai yi ya kuɓutar da kansa? Aljumhur, yawa daga cikin malamai, daga cikin maganar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da almajiransu da Al-Layth ibn Sa'ad, suna cewa hukuncinsa shine wanda ya yi wannan satar ya tuba ya kuma dawo da abin da ya sata. Ya tuba ya dawo da abin da ya sata, ko dai a mayar da shi in kuɗin ganima ne, ko kuma a mayar da shi zuwa ga baitul mali. Walaysa alaihi suwa ta'zir, ba za a kama shi a yanke masa hannu ba, amma dai ana iya masa horo, ana iya masa uquba gwargwadon abin da shugaba ya gani ya kamata ya masa. Bulala ce zai masa, a'a zai kai shi ya kulle shi ne, masa wani ɗauri ne, wanda dai abin da yake ganin ya kamata a yi masa ya masa. Wannan shine ra'ayin da Ibn Abdul Barr ya rinjayar. Akwai waɗanda suke cewa idan aka kama mutum a fagen yaƙi ya saci wani abu na ganima, to ba za a bashi ma kasansa ba. Bayan an ƙwace abin da yake hannunsa, to ba za a bashi kasansa ba, kuma za a ɗauke kayan da suke kan abin hawansa, wato sirdin da yake kan abin hawansa da ya shimfiɗa da take kai, duk za a ƙona. Wannan yana shiga babin al'uqubatu bil mal, yi wa mutum uquba ta hanyar salwanta wani abu na dukiyarsa. Waɗanda suke da wannan ra'ayi akwai al'auza'i daga cikin manyan malamai, akwai Imam Ahmad, akwai Ishaq ibn Rahuya, kuma an rawaito wannan daga Al-Hasan al-Basri, kuma wannan ita ce maganar Makhul da Sa'id ibn Abdul Aziz daga cikin malaman Sham. Hujjar su, ko kuma hujjar da ake zaton ita ce hujjar su, hadisin da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud. Akwai ijma'i ta fuskar tuba da kuma mayar da abin da ya sata. Wannan akwai ijma'i cewa dole ya tuba tunda abin da yayi babban laifi ne. Sannan abu na biyu yake, malamai suna cewa ganimar da ake samu a lokacin da ake yaƙi ta kasu gida uku. Akwai abinci, akwai makamai na yaƙi, akwai kuma dukiya. Waɗannan su ne kayayyakin da ake samu na ganima. To idan abinci ne da duk abin da ake buƙatar sa na ci ko na sha, wannan babu gululi a cikinsa. Saboda haka idan ana yaƙi aka samu abinci, wani ya je ya shiga wani wuri ya samu abinci, yana da buƙatar ya ci abinci, ya zauna ya ci, ba a cewa ya yi gululi, ya yi sata. Da abin da zai buƙata na ya ci a lokacin da ake cikin yaƙin, wannan baya daga cikin abin da ake lissafa shi da gululi. Wannan kuma ba dole sai ya je ya nemi izinin kwamandansa ba.
Inda ya ci karo da abinci kawai ya sauna ya ci, ya cika cikinsa ya tashi, ba sai ya je ya nemo izininsa ba. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, duk da shi al-Imam az-Zuhri yana ganin a'a, sai ya nemi izini, amma dai da yawa daga cikin malamai suna cewa irin wannan baya buƙatar mutum ya nemi izini. To in dabba ce fa, sali ya samu wato raguna ƙosassu, shi kuma yana jin yunwa, zai iya danne ɗaya yanka ya gasa ya ci ko ba zai ci ba? To akwai ƙauli guda biyu. Wasu sun ce ai idan aka duba shi ma ragon ai ƙarshe dai abincin zai zama ai, saboda haka hukuncin sa hukuncin abinci ne, nazaran ilal ma'al, ai ƙarshe dai cinye shi za a yi. To kawai in yana buƙata ya danne yanka ya gasa ya ci. Wasu kuma suka ce a'a, wanda yana cikin dukiya, nazaran ilal hal, in aka dube shi a yanayinsa ai dukiya ce, saboda haka suka ce ba zai taba ba wannan, in ya taba kuma ya yi gululi. Amma abin da ya shafi kayan yaƙi, abubuwan da ake amfani da su a wajen yaƙi, to wannan baya halatta mutum ya ɗauka ta fuskar mallaka. Ya ɗauki wani makami lokacin da aka yi nasara akan abokan gaba, ya ɗauka ta fuskar mallaka. To zai iya ɗauka ya amfani da shi a lokacin da ake cikin yaƙin, kamar takobi misali ko bindiga, zai iya ɗauka ya amfani da ita ko ba zai amfani da ita ba, ko zai iya ɗauka ya yi burga da ita a gaban kafirai. To shine a wasu daga cikin malamai suka ce ya halatta, wanda shine kauli sahihi, zai iya amfani da shi wajen yayi yaki, takobinsa ne ko mashinsa ko wani abu abin nan ɗinsa ya rasa ya kuma tsinci wani daga cikin abokan gaba, to zai iya amfani da shi, amma ba da niyyar mallaka ba. Idan aka gama yaƙi to zai ɗauka ya sa shi cikin kayan ganima, ba zai mai da shi nashi ba, dole ne ya dawo da shi. Kuma bai dawo da shi ba to yayi sata, ya saci kayan ganima. To sannan malamai suka yi saɓani, idan ya zanto abinci ne ya ci ya ƙoshi, sauran da ya yi saura, shin zai sa shi a jaka ya tafi da shi gida, ya ce zai masa amfani nan gaba, ko a'a dole ya kai shi ga shugaba, ce gashi ya shiga gida kaza amma ya samu tarin kayan abin nan abinci, ya kuma yi amfani da wani, kamar misali a ce ya samu buhun dabino, ya zauna ya ci ya cika cikinsa, sauran dabinan gashi ya kawo masa, ko a'a zai iya ɓoyewa ya tafi da kayansa. To shine a nan su malamai suka ce ai dole ya mayar da shi, wasu suka ce ai dan kaɗan ne ba sai ya mayar ba, amma dai ya mayar din da ya fi, in aka lura da hadisan da suka zo na allura da zare da waye da sauransu. Saboda haka inda dai aka ba shi damar ya ci, dan ba zai yaƙi ba yana cikin yunwa, ce ba za a bar shi ya ci ba yana jin yunwa, kuma a ce ya shiga fagen daga, ai kaga wannan ba zai yiwu ba. Duk inda za a bar sojoji da yunwa, ba a ba su isasshen abinci, ba a ba su abin da zai ishe su, ai kaga a ce su shiga su yaƙi da kuzari da karsashi, kai ma ka san bai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To sai hadayar ummal, waɗanda suke ma'aikata ne, an ɗauki mutum aiki yana yi wa mutane aiki, kuma sai ake ba shi kyaututtuka akan aikinsa. Shin ya halatta ya ci? Kama alƙali ne ko ɗan sanda ne ko wani darakta ne ko wani babban ma'aikaci wanda a ƙarƙashinsa ofis ne da ma'aikata ana zuwa wajensa ana neman wasu abubuwa, yana neman a cika wasu ƙa'idoji sannan ya sa hannu. To shin zai riƙa karɓar kyaututtuka? Ibn Hajar al-Haytami al-Makki yana da littafi da ya rubuta, sunan shi Idahul Ahkam lima ya'khudhuhu al-ummal wal hukam. Littafi ne ya rubuta ka cokam akan wannan kyaututtuka da ake wa ma'aikata. Imam al-Bukhari a cikin Kitabus Sahih, al-Jami' sahih, ya kulla babi a Kitabul Ahkam, ya ce babu hadayal ummal. Babu hadayal ummal, babin da zai magana akan kyaututtukan ma'aikata. Da ya tashi sai ka hadisin Ibn Lutbiya. Mun karanta hadisin Ibn Lutbiya wanda aka aike shi ya je tattaro zakka, da ya tattaro ya koro Dabbobin zakka, shi ma ya koro nashi dabbobin. Aka zo ya ce wannan naku ne, wannan kuma nawa ne, kyauta aka ban. Annabi ya tashi ya yi huɗuba bayan ya gaya masa maganar cewa to dan me baka zauna gida sun zo sun kawo maka ba, sai da muka baka mukami? Sanda kake zaune a gida baka da komai, akwai wanda ya zo kwankwasa maka gida ya ce Ibn Lutubiya yana nan, ga kyauta na ka masa, ba wanda ya baka. Sai yanzu da muka baka mukami za ka je ka lissafa dukiyar mutane, ka ce wannan dukiyar kaza ta kama na zakka a cikinta, a fito da shi a bani. Sai a lokacin da ake maka kyaututtuka, saboda in ka je kaga kai ma za ka ji kunya a ce ka matsa. Saboda me? Saboda wanda ka je wajensa yana maka kyauta, yana maka alheri. Duk mutumin da yake maka alheri za ka ji kana son shi, ko za ka so matsa masa ba. To sai ka kyauta Ibn Lutubiya. Ko kula, hadisin Ibn Lutubiya kyauta ce aka yi masa, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi hudubarsa da gargadinsa, sai ya yi magana akan gulul. Ya yi magana akan gulul cewa duk wanda ya ci wani abu na dukiyar al'umma zai zo ɗauke da shi ranar gobe kiyama. Ashe kaga hadayul ummal gulul, hadayul ummal gulul. Ibn Battal alaihi rahmatullah a cikin sharhinsa yake cewa wannan hadisi na Ibn Lutbiya yana nuna cewa abinda ake bawa wani ma'aikaci ko wani hadimi a fadar gwamna ko a fadar shugaban ƙasa saboda wannan mukamin da suke riƙe da shi, wannan duk abin da ake basu, annahu li baitil mali, kuɗin dukiya ce ta al'umma, za a mai da shi baitul mali. Sai ya kawo hadisin hadayal umara ghulul, wanda hadisi ne bai inganta ba da wannan lafazin hadayal umara gulul. Ya zo a hadisin Jabir, ya zo a hadisin Abi Humaid As-Sa'idi, ya zo a hadisin Abi Huraira, amma dukkaninsu ba su inganta ba da wannan lafazin. To sai ya ce sai dai idan shugabansa ne ya halatta masa cewa ga aiki nan na baka, ka je ka yi, kuma idan mutane sun baka kyauta ka karɓa, ba matsala. Ibn Battal ya ce in akwai wannan damar da shugabansa ya bashi, ya ce to shikenan, ya halatta ya ci. Sai ya kawo wani hadisi na Mu'az ibn Jabal, ya ce lokacin da Annabi ya tura shi Yaman, ya ce da shi na san abin da ya faru ga dukiyarka. Wato Mu'az ibn Jabal ya yi asarar dukiya lokacin da ya tura shi Yaman. Hadisin yake cewa sai Annabi ya ce da shi na san abin da ya faru ga dukiyarka, wa inni qad tayyabtu laka alhadiyya, na halatta maka karɓar kyauta idan an baka. Sai ya ce sai Mu'az da ya je can aka babbashi kyaututtuka, ya zo da abin da aka bashi kyautar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa gashi abin da na samu daga hannun mutane. Sai ya samu Annabi ya rasu. Sai ya gaya wa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sai Abubakar ya ce na halatta maka abin da manzo Allah ya halatta maka. Wannan shine hadisin Mu'az. A Tabari ya fitar da shi a Tahzibul Athar, yace kuma wannan hadisi ne na ƙarya, ba gaskiya bane, hadisi ne da bai tabbata ba. Hadisi ne na Muhammad ibn Sa'id al-Maslub, wanda saboda zindikancin shi ma kashe shi aka yi, aka gice shi. Shi ya ruwaito hadisin. Ahmad ibn Salih al-Misri yana cewa wada 4000 hadis. Shi wanda ya ruwaito wannan hadisin ya kirkiri hadisan ƙarya 4000, wanda yana daga ciki. Banda shi akwai wasu ruba-ruba da yawa a cikin isnadin, amma dai shi yafi kowa muni. Saboda haka shi a At-Tabari a cikin Tahzibul Athar yake cewa inda ma wannan asar din ya inganta, to baya nuna cewa an halatta masa ya ci wannan dukiyar, sai dai idan shugaban da ya naɗa shi bai yanka masa albashi ba, sai ya ce abinda ka samu na kyautuka ka riƙe a matsayin albashinka. Saboda hadisan da muka karanta a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda muka bashi aiki muka yanka masa albashi, to duk abin da ya karɓa bayan wannan gululi ne. Mun karanta waɗannan hadisan. To shine Ibn Jarir at-Tabari sai ya fake da waɗannan hadisan, yace to wannan hadisin koda ya inganta, ballantana ma hadisin ƙarya ne bai inganta ba, koda ya inganta sai dai mu fassara shi Da cewa ba a yanka masa albashi ba, aka ce abin da ya samu daga wajen mutane ya riƙe a matsayin albashinsa. Abin nan ya zo da yawa daga sahabbai. A Sayyidina Umar siyasarsa, Sayyidina Umar siyasarsa ya kasance idan ya tura mutum aiki, ya bashi wani matsayi, ya dawo da wata dukiya wanda ya san cewa wannan dukiyar bai mallake ta ba lokacin da kafin ya samu wannan aiki, to yakan karɓa duk tsoron Allah mutum kuwa. Yayi wa Abu Huraira irin wannan, yayi wa Abu Musa al-Ash'ari ina jin irin wannan. Duk tsoron Allah mutum sai ya karɓe abin da ya gani nashi, sai ya raba biyu ya bashi rabi, sauran ya jefa baitul mali. Wanda dukiyar wannan tana yiwa ba wai ta kyauta bace. Kamar yanzu Abu Huraira lokacin da ya zo da dukiyarsa bayan ya riƙe matsayi a Bahrain, ya dawo, Sayyidina Umar ya gan shi da ƴan dukiyarsa haka, wanda da bai san shi da ita ba. Ya san shi Abu Huraira Abu Huraira ne, amma yanzu kuma gashi ya zo har da ƴan kuɗaɗensa da ƴan bayansa da ƴan waye da ƴan waye. Sayyidina Umar ya ce, ina ka samu wannan? Ya ce, kasuwanci ne, ina maka aiki kuma ina kasuwanci. Sayyidina Umar ya karɓe, ya raba biyu, ya bashi rabi, ya ce je ka riƙe rabin. Bayan an kwana biyu, shi kansa Sayyidina Umar ya fahimci kai, abin da yau bawon Allah nan bai yi ba. Ya kirawo shi ya mayar masa. Daga baya ya neme shi ya zo ya ƙara tura shi aiki, ya ce ban zuwa. Sai na yi maka aiki ka tobe ni, yanzu ka ƙara, ba zan je ba. Ce ba zan ƙara karɓar aikinka ba. To yana wannan, yana raba dukiyar mutane masu tsoron Allah, waɗanda suka samu suna kan kujerar mulki, ya raba biyu ya ba su rabi, ba tare da tuhuma ba cewa ko yana tuhuma su cewa sun yi sata ne ko wani abu, kawai don ya tsarkake musu dukiyarsu. Ibn Abi Shayba a cikin littafin Musannaf ya rawaito da sanadi sahihi daga Abu Sa'id al-Khudri, yana cewa hadayal umara gulul. Kyautar da ake bawa masu mukami, masu mulki, gululi ne. A malamai suna cewa kyautar da za a bawa wani wanda yake da mukami iri biyu ce. Masu bashi kyautar iri biyu ne. Akwai waɗanda daman can sun saba suna yi masa kyauta tun kafin ya hau wata kujerar mulki, sun saba saboda suna masa alheri. To aka ce irin waɗannan dan sun yi masa alheri zai iya karɓa, saboda daman can akwai wannan tsakaninsu. Ba suna yi masa ba ne dan su ma nan gaba in wani abu ya taso ya ɗaga musu ƙafa. A'a, su daman can akwai wannan zumuncin a tsakaninsu. Akwai kuma waɗanda ba su tsiri masa ba sai sanda suka ga ya samu wani mukami. To a lokacin ne za a yi tattara dukiya ana kai masa. An ce an kawo wani sabon kwamishina na 'yan sanda ko darakta na SS, to sai ga 'yan kasuwa ta kwasar dukiya ana kai masa. Saboda bai saboda ya ɗaga ƙafa. To suka ce idan har an saba yi masa kyautar kafin ya zama shugaban, to babu komai. Amma idan sai da ya karɓi wannan kujerar sannan ake kai masa wannan kyautar, to gululu ce. Suka ce gululu ce. Shaukani ya riƙe alƙalanci, ya ce kafin ya zama alƙali akwai wasu mutane da suka saba kyautata masa, kullum suna masa alheri. Amma lokacin da ya zama alƙali sai ya kirawo su ya gaya musu dan Allah abin da suke masa na alheri su daina yi masa. Su daina yi masa. Wannan babi ne na Al-Madani yake cewa an tambayi Jabir dan Abdullah game da kyaututtuka da ake bawa masu mulki, ya ce hiya fi nafsi gulul, ni a wajena gululu ne. Haka nan ya fitar da sanadi sahihi daga Shaqiq ibn Salama, Abu Wa'il ila Abi Bakr. A lokacin ba Umar din ne yake shugabanci ba, sai ya ce ka je ka kai bayin nan ga Abubakar, ka ce ga su. Sai Mu'az ibn Jabal ya ce walima arfa'uhum, walima arfa'u ilaihi raqiqi, dan me zan kai masa bayina? Bayina ne, kuɗi na sa na saya, ba wani ne ya bani ba, ba kuɗin wanda ya ɗauka ba, don haka ba zan kai ba. To bayan ya koma gida Ya koma gida bai kai waɗannan bayin ba, a cikin dare sai mafarki. Da safe kawai sai ya taso ya dawo da wannan bayin ya kawo Sayyidina Abubakar. Sai Umar ya gan shi ya taho da bayansa ya kawo Abubakar, ya ce me ya faru kuma? Jiya ga maganar da muka yi kace ba za ka kai ba, yanzu kuma gashi ka kawo masa. Sai ya ce ai mafarki na yi, na ganni gani nan an kama ni langa-langa an nufi wuta da ni, za a jefa ni wuta, kai kuma ka kamo ƙuguna kana ta jawo ni ka in faɗa wannan wutan. Ina tashi sai na kawo a raina cewa waɗannan bayin ne za su kai ni wuta, kai kuma kana jawo ƙuguna kana cewa in kai wa Sayyidina Abubakar. Da ya je kai wa Sayyidina Abubakar, Abubakar ya ce je ka riƙe, da an bar maka. Yayin da ya dawo gida ya tashi da daddare yana ƙiyamun laili, sai ya ga bayan da duka sun miƙe sun yi alwala suna sallah a bayansa. Sai ya ce kai wa kuke wa sallah? Suka ce Allah muke wa. Ma'ana ba kai ba dan kai muke yi ba, mu ma dan Allah muke yi. Yace to izhabu antum lillah, ku tafi na bar wa Allah, to na yanta ku. Suka zama yantattu. Haka nan ya fitar da sanadi sahihi daga Ali ibn Rabi'a yake cewa Sayyidina Ali ya ɗauki wani mutum daga Banu Asad ya bashi muƙami, ana kiran shi Zubai'a ibn Zuhair ko Zuhair ibn Zubai'a. Yayin da ya zo sai ce ya amiral mu'minin, ya je ya dawo daga inda aka kai shi, aka tura shi aiki ya dawo, sai ya zo ce ya amiral mu'minin inni uhdiya ilayya fi amali ashiya, an min kyautar abubuwa a lokacin ina aiki, wa qad ataituka biha, na zo maka da su, fa in kanat halalan akaltuha, idan halal ne in ci, amma dai lokacin da ka tura da aikin na aka ba da su, wa illa faqad ataitu biha, in ko ba halal ba ne to ga sunan nan na dawo da su. Faqabadaha aliyun, sai Ali ya karɓe su gaba ɗaya, duk abin da ya samu na kyaututtuka a dalilin aikin da aka bai sai Ali ya karɓe. Yace law habastaha kana gululan, da ka riƙe waɗannan abubuwa baka kawo min su ba, to da ka ci gululu, wato ka ci dukiyar al'umma. Shi yasa malamai suke cewa hadayal ummali suhtun, suhtun ay haramun. Kamar yadda al-Khattabi yake faɗa a cikin littafin sa Ma'alimus Sunan, yake cewa hadayal ummali suhtun, kyautar da ma'aikata suke karɓa akan aikin su wannan suhtun haramun ne. In ka ga dama ka ce suhtun rashawa ce, cin hanci ne. Wa annahu laysa sabiluha sabila sa'iril hadaya, ba daidai suke da sauran kyaututtuka ba, almubaha wanda aka halatta. Wa inna ma yuhda ilayhi lil muhabat, ana bawa mutum ne dan ya dinga daga maka kafa. In wani abu ya taso kai ba sai ka cika sharadi ba, saboda haka kai kawai zai maka, yayin da sauran mutane kuma zai zare ido sai sun cika sharadi. Idan wani abu ne na rashin gaskiya kai sai ya ɗauke kansa, ba dan kuma saboda abin da kake bashi na kyauta. To gudun kada wannan abin yayi tasiri, sai musulunci ya toshe wannan ƙofar, kada ma ka karɓa ballantana ya maka tasiri. Shine ya ce wa inna ma yuhda ilayhi lil muhabat wa liyukhaffif 'anil muhdi wa yusawwiga lahu ba'd al wajib alayhi. Wani abin da yake wajibi akan sa yayi sai ya ɗauke masa. Mala ya ce wa huwa khiyanatun minhu, wannan kuma cin amana ne. Wa bakhsun lil haqqi al wajibi alayhi istifa'uhu li ahlihi, wannan tauye haƙƙin da yake wajibi ne akan sa ya cike wa mutane masu shi, wato yana cin amanar mutane ne da suka dora masa, yana tauye haƙƙin su da yake kansa. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin as-siyasa shar'iyya yake cewa amma ma akhadahu al-ummalu wa ghayruhum min mal al-muslimin bighairi haqq, abin da duka ma'aikata suke karɓa da wasu daga cikin dukiyar musulmi, daga dukiyar mutane musulmi ba tare da haƙƙi ba, fali waliyyi al-amr al-adil istikhrajuhu minhu. To idan shugaba adali ne mai san gaskiya, to wajibi ne ya karɓe wannan abin daga hannunsu.
Kal hadaya allati ya'khudunaha bisababi al'amali, kamar kyautar da suke karɓa a sanadiyar aikinsu. Akwai ayyukan da kyauta ka ba mai shi kyauta, kaka ba shi kyauta bai da tasiri, saboda ba wani abu nashi naka da yake hannunsa da za ka buƙace shi. Ka zo ma'aikata, akwai masu shara, ka ba su ‘yan kuɗi su raba. Wannan mai shara ba abin da zai hana ka kawai baka, ko wani mai gadi a bakin ƙofa, wani miskini wataƙila ma albashinsa baya zuwa da wuri, shi ma yana fama. Saboda haka dan irin waɗannan, amma wancan ogan da shine mai sa hannu, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, to in kana yi masa irin wannan kyaututtukan, to akwai yiwuwar ya kai ya yi maka abin da bai dace ba, ko kuma ya baka haƙƙin da ba naka ba. Yayin da wasu kuma zai ce sai ya zama su ma sai sun yi abin da kai sannan ya musu, sai ya mai da ma abin kamar wani haraji, sai ya mai da abin kamar haraji. Ibn Taymiyyah ya yi wata magana cikin siyasatu shar'iyya, inda ya muƙarana game da mutumin da ba zai karɓa ba, amma kuma ba zai bar wato haƙƙoƙin mutane su wuce ba. Shi baya karɓar kyauta, amma kuma in mutum ya zo yana neman wani abu na haƙƙinsa baya masa. Saboda ba zai karɓa ba, amma kuma haƙƙin mutane ya ƙi fita daga wajensa. Ya karɓi takardun, ya buɗe durowa, ya sa ya aje. Wani can kuma shi kuma yana karɓa yana yi, yana karɓa yana yi. Ibn Taymiyyah ce to gare mai karɓar yayi da wannan, wannan mugu ne. Yace wannan muguntarsa ya cuci kansa, ya cuci jama'a. Ya cuci kansa don ya hana mutane haƙƙinsu, kuma ya cuci jama'a mutanen da ya hana haƙƙinsu. Saboda haka ya ce gwara wanda zai karɓa ɗin shi kuma yana yi wa mutane, saboda alal aƙalla dai ba buƙatun mutane ba za su tsaya ba, amma dukansu ba daidai suka yi ba. To shine ya kawo maganar Abu Sa'id al-Khudri da kuma maganar Abdullahi dan Abbas. Sannan ya kawo hadisin Abu Humaid as-Sa'idi, hadisin Ibn Lutbiya, Abdullahi ibn Lutbiya. To yayi magana mai tsawo a nan da yake cewa muhabatul wulat fil mu'amala. Wato ya zanto mutum yana da shugabanci, yana riƙe da wani office, to sai a dinga yi masa rangwame a wajen mu'amala. Ko kasuwa ya shiga, saboda ofishinsa da yake riƙe da shi, shi sai a dinga masa ragi. Ba kamar yadda za a yi sayarwa da kowa ba, shi saboda ana tsammanin wannan ragin da ake masa zai masa tasiri, sai a dinga masa ragi. Idan wani aiki ya bayar, sai a yi masa shi da sauƙi. Ya ce to duk wannan yana daga cikin gululi, yana daga cikin hadayar ummal da aka haramta. Duk da ba kuɗi aka bashi ba, zuwa yayi zai sayi wani abu, amma duba da ofishinsa sai ya sa aka yi masa wannan. Inda a ce yau za a sauke shi daga wannan mukamin, ya fita daga wannan ofishin, to in ya shigo kasuwar ko ɗan kai ba za a kalle shi ba. Ba wani abu da za a yi masa, sannan za a masa mu'amala irin wacce aka saba yi wa kowa. To kaga shi nan abin da aka bashi lokacin da yana cikin ofis, ana bashi ne dan a samu wani abu na rangwame a wajensa. To Ibn Taymiyyah ya ce duka wannan haramun ne. Yace wali hadha shatara Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu min ummalihi man kana lahu fadlun wa dinun la yuttahamu bi khiyana. Wannan tasa irin wannan saboda za ta faru ko da mutum mai tsoron Allah ne, mai addini ne, wani lokaci ma bai san sanda za a yi masa ba, bai san sanda za a yi masa ba. Yace to saboda wannan ne Umar duk mutanen da ya bawa mukami, duk da cewa yana da addini, yana da amana, yana da gaskiya, to idan ya zo da wani dukiya ƙari wadda yake da ita, to suka yakan raba biyu, ya ba su rabi, ya riƙe rabi, ya sa a baitul mali. Ta yiwu ya samu wata gona, ya yi noma, to wajen aikin da ake yi masa lokacin da ake nuna masa gonarsa, duba da matsayinsa, an yi ta yi masa rangwame. Mutanen gari Sun tsaya sun kula masa da nomansa, sun tsaya sun taimaka masa saboda matsayinsa, dan in suna buƙatar wani abu a wajensa to za su samu cikin sauƙi. To wannan ta sa abin Sayyidina Umar yake irin wannan hukuncin. Yace wa inna ma shatarahum li'annahum khussu bihi li ajli alwilayati min mahabat. Wannan muhabati ne aka yi musu saboda sun zanto suna riƙe da muƙami. Wa kana al'amru yaqtadi dhalika li'annahu kana imama adl. Ibn Taymiyyah ya ce kuma haka al'amarin yana buƙatar haka a lokacin, saboda Sayyidina Umar shugaba ne adali, yaksimu bisawiya, yana raba komai daidai wa daida. Falamma taghayyara al-imam war ra'iyya kana al-wajibu ala kulli insanin an yaf'ala min al-wajibi ma yaqdiru alayhi. To da aka samu shamun canji na shugabanni, aka samu canji na waɗanda ake shugabanta, to wajibi ne akan kowa ya tsaya yayi abin da zai ke ganin zai iya yi. Wato kowa ya tsaya ya ba da haƙƙin da yake kansa, ya kiyaye haƙƙin Allah, ya kiyaye haƙƙin al'umma. Ko da kuwa babu waɗanda za su sa ido a kansa, Allah yana ganin abin da yake yi, yana kuma sa ido a kansa. Saboda haka ya kiyaye wannan. Wa yatruku ma harrama Allah, ya guji abin da Allah ya haramta, wala yahrumu alaihi ma aba wala yahrumu alaihi ma abaha Allah lahu, abin da kuma Allah ya haramta ya halatta masa ba zai zama haramun gare shi ba. Wa qad yubtala an-nasu min al-wulati biman yamtani'u min al-hadiyati. To wannan ita ce maganar da na muku, akan iya samun wanda zai zanto baya karɓar kyautar amma kuma zai wa mutane aiki ba. Shi ba za a bashi ba amma kuma zai aiki ba. Wani kuma zai zanto yana karɓa yana aiki. To shine a nan Ibn Taymiyyah ya ce to gara wanda zai karɓa ya aikin akan wanda zai ki karɓa kuma ya hana mutane haƙƙinsu. Ana nuna min lokaci yayi. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.